Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Bayan watanni 3, shigowa Khalil yayi da sauri ya same shi da Jamila da ta kawo masa ziyara. Yallaɓai, an samu matsala, an yi wa ma'ajiyar kamfani kutse fa. Kallon sa yayi tare da cewa, "Kamar yaya? Maza kira Faisal." Kafin ka ce mai har an kira Faisal ya zo. Tun safe ake aikin har Jamila ta gaji ta tafi. Shi kam suna ta fama da computers ɗinsu. Wajen ƙarfe 3 suka wuce shagon su Ruby cin abinci bayan sun yi odar komai ta kai musu. Da ke baya ya juya bata lura da shi ba, tana cikin sakawa ta ji Faisal yana cewa, "Amma na yi mamakin kai hari da aka yi kai tsaye cikin wannan kamfanin kuma an rasa mai gyarawa. Har na wuce sai na tuna na bar Abraham bai da lafiya, ko da muka kai shi asibiti wai aiki za a yi masa a ƙodarsa, ana neman ₦500,000. Kamar zan musu magana sai na share na tafi don kar su yi tunanin cutar su zan yi." Ana haka ma'aikatan kamfanin suka shigo, su ma suna maganar. Akwai mutanen da na saba da su, don haka na koma gefe na ce musu, "Me ya samu kamfanin naku?" Suka ce, "Wallahi ana gab da rusa komai na kamfanin." "Hakin kenan?" "Eh wallahi, kuma an ce ba ƙaramin asara za a yi ba. Nawa za ku biya ni in gyara muku?" Wani daga cikinsu ya ce, "Ke, ba fa abin wasan yara ba ne." Ta ce, "Kun san irin baiwa ta ce, kawai ku faɗa min nawa za ku biya ni." "Oke, ai ga oga can. Yallaɓai, ga wata za ta gyara, wai nawa za a biya ta?" Kallon juna suka yi da Faisal ya ce masa, "Ta zo ta gyara sai a biya ta." Jin haka ya sa ni babu shiri na ajiye tiran na bi bayan ma'aikatan. Na bi bayan ma'aikatan zuwa kamfanin. A nan ne na zama 'yar ƙauye har zuwa ofis ɗin computers ɗin. Kallo na suka yi ta irin ba zan iya ɗin nan ba. Ina zama na ƙura masa ido, murmushi na yi kafin na miƙar da hannuna. Na kalli agogo na ce musu, "Ku duba min ƙarfe nawa, ba na son na wuce ƙarfe 4:40 ban bar Ikeja ba." Aka ce 3:32. Lashe baki na nai tare ƙura kwamfuta ɗin idanu, sannan na shiga amfani da hannuna. Baka jin komai sai ƙarar keyboard ɗin laptop ɗin. Sai na nutsu sosai na gane an yi amfani da ƙaramar laptop ne na kamfanin HP Microsoft. Ƙarfe 4:05 na miƙe ina faɗin, "Ku duba komai na gama." Ganin ya nuna komai ya koma mazauninsa na ce musu, "To maza a biya ni." Jagora suka yi min har zuwa ofis ɗin ogansu. Muna zuwa yana fita da sauri shi da mutumin nan, kamar zan yi kuka haka na haƙura na dawo shagonmu. A can Surulere nan aka kai Hanan watannin baya, kuma tun da aka kai ta wurin ake tambayar ta menene alakarsa da wannan kuɗin da aka bashi. Matar nan ta yi kunnen ƙashi. Su kuwa suka ƙwace komai da yake nata, kama daga waya da komai wanda zai sada ta da waje, duk suka hana ta, kuma suna son su yi mata azaba amma ta ƙi. Shi kuwa a nan wani aiki ne ya ɗauke hankalinsa, hakan yasa suka tura masa sakonnin abin da yake faruwa. Ga matsalar neman yarinyar Paris ya sha kansa, don haka bai kuma bi ta kanta ba, sai da Thomas ya kira shi sakamakon gaya musu da ta yi cewa ku gaya masa cewa a kullum sai ya fuskanci barazana a rayuwarsa, don haka ku gaya masa ya zo, ina son ganinsa, idan ya ƙi kuwa zai ga abin da zai dame shi. Suna gaya masa kuwa shine ya fusata ya zo. Sakawa ya yi a bashi kofi. "Kika ce me? Zan fuskanci ƙalubale a kullum, gaya min a ina zan samu kuɗin nan." Dariya ta yi masa sannan ta ce masa, "Na zata baka tsoron mutuwa ne, to sai gashi ka zo daga gaya maka haka. Ka sake ni kawai." Buge hannunta yi tare da cewa, "Ke?" Ta ce, "Kai yaro ne, ka manta lokacin da ka saka hannu a takardar ne, ko ka manta lokacin da ka zaɓi Purple Team? Haka ka saka, a kunna maka wayata ka duba kan gallery na, akwai hotunan yaran da aka saka hannu aka fitar da su safara da fatauci. Ka san yadda ake yaƙi da ƙudurin majalisar wakilai, sannan ana gab da kaiwa majalisar dattijai, daga nan a miƙa shi majalisar koli, su kuma su duba a miƙa wa shugaban ƙasa ya saka hannu, sannan a mai da shi ga alƙalai, su kuma su miƙa wa lauyoyi, sannan a ƙara mai da shi teburin dokar hana safara da fatauci. Wow, hakan yayi. Kafin a saka dokar, duk mai hannu a ciki zai fuskanci mutuwa ko kuma zaman gidan kaso." Dariya ya saka mata sannan ya juya abinsa ya fita yana ce mata, "A nan zaki dawwama. Idan aka fitar da ke to tabbas kirkir za a wuce da ke." Yayi ficewarsa kawai. Ni ko tun da na isa gida na samu har Ayola ya zo. "Ruby, ya aka yi ne? Kin je asibiti?" Jiki a saɓar na zauna kafin na miƙa wa mama abincin na ce mata, "Ga kayan abinci na. Na yi wani aiki, ban sani ba ko za su biya ni kamar yadda nake buƙata."
Na faɗa ina miƙa mata kayan. Ya ce, "Amma ki zo mu je asibitin." Duk da cewa na gaji, haka na bi shi muka tafi. Lokacin da na ga yaron, sai da na ji kamar na cire ciwon a jikinsa na mai da shi jikina. Na ce, "Ayola, bar na je na dawo," na faɗa tare da fita da sauri. Da ƙyar na samu motar za ta kai ni har wurin aiki na. Lokacin gari ya fara duhu. Ko da na isa, na samu security service ɗin kamfanin. Na yi musu bayani da cewa ina tambaya a ina gidan mai kamfanin nan yake. Da yake sun san ni kuma sun san aikin da na yi da su, suka ce min, "Ki haƙuri, yana ciki, amma idan ya fito za mu gaya masa, ki ɗan jira kin ji." Haka na zauna tun ƙarfe 9 har wajen ƙarfe 12 saura, sannan ya fito tare da wani. Ina ganin mutumin da ya ce na zauna ya yi masa magana, amma ya share tare da yi masa magana. Ko me ya ce masa oho, kawai ya yi tafiyarsa. Akan idanuna ya fita, hawaye ne ya zubo min. Na gyara zaman jaket ɗin jikina na fara tafiyata, domin ga baki ɗaya raina a ɓace yake. Gashi na yi dare, ga babu biyan buƙata. Hakan yasa na ci gaba tafiya, domin na san garin ba zai rasa nasaba da 'yan iska ba, tunda ni ce na kawo kaina. Na yi dogon tafiya har kusan ƙarfe 1 na dare kafin na isa babban titi. Anan na ga ikon Allah, kamar motar mutumin kamfanin nan ce a kife a tsakiyar titi, ga wasu mutane kewaye da shi ɗauke da ƙarafuna. Kamar na ɗauke kaina na yi tafiya ta, tunda ban ga komai ba, sai na tuna Mama Esther tana cewa addinin Kirista ya koyar mana da tausayi da jin kai, kar ka ga wani a halin taimako ka wuce shi, Allah ba zai yafe maka zanubanka ba, sannan idan har da hali kawai ka taimake shi. Tsaki na tare da isa wurin, na ɗauki wasu ƙananan duwatsu, na cire ɗan ƙaramin ɗan kwalin kaina, na naɗe duwatsun, sannan na ja zip ɗin jaket ɗina na rufe har wuya, kasancewar wuyarsa high neck ne. Ya rufe min fuskata, ƙwayar idanuna ne kawai ya rage. Cikin mintuna 5 kacal na isa wurin. Taɓa wanda nake bayansa na yi, yana juyowa na duke shi da ɗan kwalin. Nan kuma faɗan ya dawo kaina, kafin ka ce me mun kaure da azababban faɗa, wanda shi kansa da yake cikin motar yana zub da jini sai da ya sake jijjiga kansa. Lallai so yake ya ga waye hakan, wane ne ya kawo masa ɗauki a daidai wannan lokacin, amma ina, domin ya bugu sosai. A waje kuwa faɗan da nake da su ba irinsa suka saba ba, sai da suka ga na fara neman hanyar na kasa su suka gudu tare da shiga cikin motarsu da gudu. Wurinsa na koma na kalli yadda suka yi da motarsa. A hankali na kalle shi domin ina cike da haushinsa, na ce, "Ko awa 24 ba a yi ba na fidda kamfaninka daga matsalar durƙushewa, ba wai ban san me nake yi ba ne. Na tsaya don ku bani haƙƙina, amma ka wuce ko? Hakan bai yi maka ba. Na zo cikin daren nan neman haƙƙina amma ka ƙi kula ni, ƙarshe ka yi tafiyarka." A hankali na buɗe motar na zare shi tare da bashi damar cire seatbelt ɗinsa, da ƙyar ya cire. Fitar da shi na yi daga cikin motar, na kwantar da shi a ƙasa, na durƙusa a jikinsa ina kallon fuskarsa. Saka hannu na ya jikinsa na lalubo wayarsa, na ce masa, "Akwai key ne?" Juyar da kansa ya yi, a hankali na buɗe wayar na shiga wurin kira, a nan na ga sunan Faisal Bro. A hankali na kira wayarsa na saka a kunne. Yana shiga daga can na ji ya ce masa, "Bilal, lafiya?" Na ce, "Ba shi ba ne, yana kan babban titin kamfaninsa ya yi hatsari, ka zo a kan lokaci domin kamar zai mutu ne." "Ok, ok," ya faɗa tare da kashe wayar. Miƙewa ya yi domin dare ya yi nisa sosai. Na ce masa, "Duk inda ka ga mutum karkare na shi, domin baka san wani irin baiwa Allah ya yi masa ba." Na sa kai na yi tafiya ta. Wace ce haka? Wace ce ita? Da wannan tunanin ya suma. Ni ko na yi tafiyar da ban taɓa ba. Ƙarshe da ƙyar na samu motar taxi ta maida ni gida. Ina shiga na kawo masa kuɗinsa. Ko ta kansu ban bi ba, na yi kwanciyata. Tana barin wurin, Faisal da motar asibiti suka iso, aka ɗauke shi aka kai shi JF Hospital. Cikin gaggawa aka rufa a kansa, inda suka ceto rayuwarsa da ƙyar, sannan suka mai da shi ICU. A nan Faisal ya kwana. Washe gari sai ga umminsu nan, suka shiga damuwa. Ƙarfe 9 na tashi na yi wanka tare da fita domin ban karya ba. Na nufa asibitin. Ofis ɗin likitan na nufa. "Doctor, akan yaron nan ne. Ba za a ƙara mana kwanaki ko nan da sati ba?" Ya ce, "Gaskiya nan da kwanaki 4 zan iya ƙara muku, domin idan ba a wanke ƙodar ba to mutuwa zai yi." Ƙwalla ne ya ciko daga idanuwa na, don haka na fito tare da isa ɗakin. Rike hannunsa na yi, ƙwalla na zubo min. Ya ce, "Ki daina kuka, Allah yana kallon mu." Gyaɗa masa kai na yi tare da cewa bari na tafi wurin aiki na. Haka na bar asibitin na taho wurin aiki na. A nan na ji labarin abin da ya faru. Shiru na yi domin yadda na ga ana ƙara magi a cikin labarin yasa na share kowa na ci gaba da yin aiki na. Da aka tashi na leƙa ko zan samu wanda zai biya ni, amma babu labarin komai. Haka na ƙara komawa gida. Mutum ba zai gane halin da nake ciki ba sai ran da kaga irin halin da nake ciki. A wannan lokacin, domin ceto rayuwar Abraham, na yi fatan ko da jikina ne zan bayar domin na samu abin da zan biya kuɗin.
Kuɗin aikinsa. Yau saura kwana ɗaya kawai ya rage min, don haka na rasa me ke min daɗi. Haka na wuni a wurin aiki na. Shi ko Bilal tun jiya da ya farka kalaman yarinyar ce ke masa yawo a kai. Ya ce wa Faisal, "Ka biya yarinyar nan da ta yi aikin nan kuwa?" Ya ce, "A'a, ina jiran ka ne." Ya bashi amsa, "Me yasa baka biya ba? Ka san halin da take ciki a lokacin? Haka kawai ba za ta yanke zunzurutun kuɗi haka domin kawai jin daɗin ta ba. Ka tabbatar ka biya ta a yau, sannan ka bibiya al'amarinta. Ina jiran ka daga yau zuwa gobe." Mike waye tare da ɗaukar jaket ɗinsa ya fita yana faɗin, "Na san sun kusan tashi, bar na hanzarta." Fita yayi da sauri, ko da ya fita banki ya fara zuwa ya cire kuɗin. Yana isowa gidan abincin a motarsa ya hango ta ta fito daga kamfanin, tana tsaye sai wasa take da kafarta, hannunta sanye cikin wandonta. A hankali ta saka bayan hannunta ta goge fuskarta cikin shashshekar kuka. Ta juya ta tsallaka ta nemi abin hawa ya isa gabanta. Sauke glass ɗin motar ya tare da cewa, "'Yan mata, shigo na kai ki gida." Kallonsa ta yi, san bai mata kama da mutumin banza ba, don haka ta shiga motar. Kallonta ya yi sosai yadda take ƙoƙarin danne kukanta kamar Rahama, da yadda idan tana kuka take share kwalla da bayan hannunta. "Kina kama da matata." Dago kai ta yi tana kallonsa kafin ta ce masa, "Ni?" Ya ce, "Eh, ke." Saka mata yar ƙaramin ledar da kuɗin yake ciki yayi, sannan ya ce mata, "Ki yi haƙuri, gashi in ji mai kamfanin ya manta ne kuma bai da lafiya. Maybe kin ji labarin yayi hatsari. Ina za ki je na ajiye ki?" Bude kuɗin na yi tare da cewa, "Da gaske nawa ne? To maza kai na asibitin," na faɗa masa. Sai share kwalla nake ina murmushi har muka isa asibitin da aka kwantar da Abraham. Na fita daga motar tare da kallonsa na ce masa, "Na gode, Allah ya bani damar biyan ka kai ma." Na kwasa da gudu sai cikin asibiti. Juyawa ya yi abinsa, ni ko ofis ɗin likitan na nufa, na bashi kuɗin da komai. Ya ce min, "Ki je ki biya, sai ki dawo min da rasiti." Na ce, "To, na gode," na faɗa da gudu na fita. Murmushi yayi yana faɗin, "Wannan yarinyar ba dai tausayi ba." Ina zuwa biyan kuɗin aka ce 350,000 ne. Na miƙa mata na ce, "Ɗauki naku ki bani sauran." Haka ta bani, na koma wurinsa na biya. Sannan na shiga ɗakin da suke da ihu. Sannan na shiga ɗakin da suke da ihu, na faɗa kan mama ina tsalle, na gaya mata na biya kuɗin. Kallo na ta yi tare da juyar da ni kafin ta ce min, "Me kika bayar haka aka baki kuɗin?" Saka hannu na yi a baki na ina faɗin, saka yatsa na na yi a baki ina faɗin, "Na rantse da Yesu Almasihu ban yi komai ba. Mama, ki yarda da ni, ko hannunsa ban bari ya taɓa ni ba. Ki yarda da ni, wallahi ban yi komai ba." Rike hannuna ta yi tare da cewa, "Ta ya zan yarda? Ke dai ki ji tsoron Allah." Jikina a sanyaye na juya tare da fita. Murmushi tai tana cewa, "Rebecca, na san ba za ki taɓa ba da kanki ba." Ta faɗa hakan tana ƙara jin ƙaunar yarinyar a ranta, domin iya gaskiyarta ta hango, ba wai kawai taimako ne da ita ba, tana tausayi da kuma kawaici. Ai kuwa daga nan gidanmu na wuce, na zube kuɗin a wurin mama, na ce mata, "Mama, gashi na biya wancan, wannan kuma a sayi abinci mu ci ko?" Na faɗa cikin farin ciki. Ta ce, "Allah ya miki albarka." Su kan ba san me suka yi wa Allah ya kawo musu Rebecca ba, amma sun san dai ba su yi aikin da Allah zai ji kansu ba. Ya ba su ita ne kawai a matsayin mai taimako a gare su. Kallon Bilal Faisal ya ce, "Wallahi yarinyar nan babu inda ta bar Rahama, hatta yanayin kukansu." Share batun yayi yana kallon sama kafin ya ce, "Ka sami yarinyar da ta taimaka min jiya?" "A'a, ban same ta ba a wurin, amma kai kaga fuskar ta ne?" Dafe goshin sai tare da ce, "A'a, saboda raunin nan wajen ya hana ni ganin ta. Sai dai dishi dishi na ga gefen saman idanunta. Allah ya kyauta." Ya ce, "To wai ta yaya ma aka yi hakan ya faru? Akwai mutanen da suke bibiyar ka ne?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, amma kuma ina da yaƙinin Hanna ta sani." Maganar ta ne ya dawo tunaninsa. "Idan ka ci gaba da riƙe ni, tagwayen hare-hare za su ci gaba da zuwar maka na bazata. Idan kuma kana ganin wasa ne, na ƙara maka lokaci ka yi tunani da kyau." Dafe cikin sa ya tare da cewa, "Akwai mutanen da ban san da su ba, amma kuma suna farmakar rayuwata akan me?" Kiran wayar Thomas ya ce, "Ku ji da ita sai ta yi magana. Zan zo insha Allah idan na ji sauƙi." "Wace ce?" "Hanan," ya faɗa masa. Kallon tuhuma Faisal ya yi masa, a hankali ya ba shi labarin haɗuwarsu kafin ya ƙara da cewa, "Ba iya yau ba, ta jima tana nema na. Sannan idan ka lura da kyau, wannan farmakin an jima da shirya shi, don haka ba sabon al'amari ba ne." Shiru yayi yana kallon ƙasa kafin maganar ta ya zo kansa. "Na ji labarin kayi budurwa har kuna business tare. Ya za ka ji idan aka ce wani abu ya same ta, ko ba ta da ahali ne? Ya Allah, don Allah maza ka tafi gidan su Rahama, ka ɗauke ammin su ita da Jamila, ka kawo ta gidan Ummi. Ka tafi da jami'an tsaron farin kaya, za su fi baka haɗin kai." Fita yayi da sauri kafin Bilal ya kuma kiran Thomas ya ce, "Zan kira ta video call." Kashe kiran yayi ya kira ta video call. Hasko fuskar Hanan aka yi, ta sha wahala, amma baki ɗaya ta ƙi magana. "Hanan, ki ƙyale ni. Zan sake ki, amma babu ruwan Jamila a cikin maganar mu. Kace za ka haƙura saboda ita ko? To shikenan."
Hakan ya sa aka sake ta. Sannan ya kira Faisal ya tambaye shi amminsu, ka san ba ta da lafiya, to ga ta ma zan kawo su asibiti, idan ta ji sauƙi sai na kai ta gidan umman. Kashe wayar yayi baki ɗaya, jikinsa yayi masifar sanyi. Bayan wasu mintuna sai gashi ya iso. Tambayarsa Jamila ta fara, ya tsoke fuskar shi don dole ta yi shiru. An kwantar da Ammi tare da saka mata ruwa. Tunda ta saka Rabia a ranta ta daina barci, don haka Faisal da kansa ya tsaya tare da kiran Lubuna ta turo masa Rahama. Washe gari aka yi aikin Abraham, ranar kamar za mu yi yaya don murna, ko aiki ban je ba sai washe gari. Ina zuwa matar take da asalin gidan abincin ta zo, sai duba duba take yi. Ruby, sai yau, in ji Natasha, kin san an yi wa Abraham aikin koda, shi yasa ban zo jiya ba. Oke, ya jikin nasa? Na ce da sauƙi. Sun biya ki kuɗin kenan? Na ce eh, sun biya ni. Juyawa matar ta yi da take mana magana ƙasa-ƙasa, kallonta nima ne na ɗago kai tare da zuba mata ido, haɗiye yawu na yi kamar na santa. Me ya sunanki? Na ce mata Rebecca. Gyaɗa kai ta yi sannan ta fita bayan ta kira hajiyar take kula da abincin. Ta ce ki kula da yarinyar nan sosai, sannan ta yi tafiyar ta. Haka muka gama aikinmu, a nan ne suka ce mu tafi mu gaida mai kamfanin nan domin yana da mutunci sosai. Babu yadda muka iya, haka muka shirya. Bayan mun sanya kaya muka nufi asibiti. Akwai abin da ake kira kaddara, don haka zan iya cewa ita ce mafarin kowace yanayi da na tsinci kaina. Muna isa asibitin, a hanyarsa takalmina ya tsinke. Durkusawa na na ɗauka daidai wucewar wasu 'yan mata. Kawai sai jin karar gyara kunamar bindiga na yi a kunne na. Na santa, na san me ake kira da target. Ina ɗago kaina na hango wani matashi riƙe da bindiga. Dutsen garawul na ɗauka da mugun sauri. Na jefi inda na ji karar yana fitowa, kafin ka ce me ya same shi a goshi. Take harbin yayi sama, sai kawai karar bindigar aka ji. Abin da ya ankarar da mutane kenan, aka fara guje-guje. Security ɗin asibitin suka nufe shi, ni ma na bi bayan ayarin da gudu zuwa cikin asibitin. Shi kuwa mutumin an aiko shi ne ya harbi Jamila, don haka ita da Wasila sun fita bakin hanya sayan fruit suka dawo, dama yana biye da su. Shi ne suka wuce Rebecca tana gyara shi ne suka wuce lokacin da Rebecca ke gyara takalmi. Shiga asibitin na yi ina neman inda suka bi, a kiɗime na ga Natasha, ke ina kika tsaya? Wai harbi na ji ne, na je dubawa don na ga me ya faru. Jan hannuna ta yi ta nufi can cikin asibitin, wani ɓangare daban muka nufa inda aka rubuta VIP ward. Ta bai baki na na yi, tana shiga kamar za ta yi kuka ta ce wa hajiyar, kin ga shashanci, wai tsayawa ta yi ta kalli harbin fa, sai ka ce wani abin arziki, harbin ma abin kallo ne? Ku ne dai ba ku ɗauka da muhimmanci ba, amma ni da kin bar ni sai na nemo yadda harsashin nan yake fita. Kawai daga jin ƙarar mutane, kawai daga jin ƙara mutane sai gudu suke, kawai ina son na ga yadda ake. Ki mana shiru, suka daka mata tsawa. Tura baki nan ina kallon su. Alhaji, ashe abin da ya faru kenan, Allah ya kiyaye na gaba. Amin ya Allah. Ina gani suka gaishe shi amma ban kalli inda yake ba, shi ma kuma bai damu da ya kalli inda nake ba. Ba za ki gaishe shi ba? Ke ƙyale ni. Na faɗa bayan na kalli inda yake kamar ban san me ya faru ba, na ce masa barka dai, ikon Allah, wace irin sarauta aka baka ne haka? Irin wannan gamman da ka sha sai ka ce sarauta? Oke, yanzu gaya min ta yaya aka yi ka sha wannan uban ɗauri? Kut, mukami? Make ta Natasha ta yi tana mata magana ƙasa-ƙasa, ta ce ba ki da lafiya ne? Ta ce a ni ce gadon asibiti, kin ga kun wani zo kun saka na gaba kuna gaishe shi. Shi kuwa fuska kamar an matsa lemo da idanuwansa ciki-ciki kamar 'yan China. Toshe min baki Natasha ta yi muka fita kamar za ta mare ni. Baki da hankali ne? Turo baki na nan ina faɗin daga turu nake. Idan ba kwa son haka ku daina yi masa abu kamar kuna bauta masa, don yana da kuɗi ba yana nufin yana da komai ba ne. Mutum ne da ya kasa kare kansa, ta yaya zan gaishe shi? Wuce ta na yabuna ban kuma bi ta kanta ba, sai na zo bakin ɗaya watsin na ga sun cure wuri guda suna kuka. Ɗauke kaina na yi ina jin tausayinsu. Ina tafiya gaba kaɗan na ji ana cewa eh, lokacin da abin ya faru tabbas na ga ya faɗi kafin ya yi harbin, amma ban san wane ne ya sanadiyar faɗuwar tasa ba. Ɗauke kai na yi ina jin dariya yana kama ni yadda na yi komai cikin tsanaki babu wanda ya ganni har na fita. Sai 'yan sanda da sauran ɗaiɗaikun mutane. A bakin asibiti na samu taxi har asibitin da aka kwantar da Abraham. A nan muka zauna sai dare muka dawo gida. Aikowa shigari da na zo aiki kamar Hajjiya za ta dake ni don jin haushi. Ni kuwa saboda samun lafiyar Abraham ya sa ni jin kamar na samu 'yanci.
Don ƙiriniyata da shi nake yi, mu yi wasa da dariya tare da neman magana tare da tsokana. A hankali sai ga jama'a sun ƙara cika wurin cin abincin, domin kuwa idan aka zo na yi ta sa su dariya kenan. Akwai wani mutum, ashe saurayin Yomi ne, abokiyar aiki na. Dan mutumin nan kawai ganin yadda nake sai ya shiga bi na har da nuna min shi fa so na yake. Tun ina share shi har na fito na gaya masa gaskiya. Jin haushin haka, ashe ya gaya wa Yomi. Ina shigowa shago, domin na makara ban zo da wuri ba sai ƙarfe 2. Na ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ƙanina ne bai da lafiya, jikinsa ya tashi, sai yanzu na bar asibitin." Ta ce, "Okay, ya kamata ki nemi waya gaskiya domin zai taimaka miki, ko da ba kya kusa kin ga za a sani." Na ce, "Okay, zan siya." Fitowa na yi na ga an cika shagon, ban yawo ne ba sai ji na yi an saka abu an farka rigata ta baya. Kowa ya ji karar yagar kamar abu aka saka aka ja da ƙarfi. Daidai lokacin da na ɗauko abincin mutane, wani irin duka ƙirjina ya fara yi, ina kallon ƙasa. A hankali nake tafiya da baya, ji na yi kamar an tsaya a bayana. Ƙwalla ya fara cika min idanuna. "Ki tsaya!" Jikina ne ya ɗauki rawa. Haka ya cire jaket ɗinsa ya saka min, a hankali ya karɓi abincin. Ban iya kallonsa ba, na koma ɗakin da muke ajiye kayanmu, na ɗauki ƙaramar jakata na fita daga wurin abincin. Sai da na yi kwanaki 3 ban zo ba. Ranar da na zo ya kama ranar Juma'a ne. Ina shiga na ga mutane cikin shagon suka fara murnar dawowata. "Ruby ta dawo, mun yi kewarki sosai." Na ce, "Ni ma haka." Na shiga na ajiye jakata. Ko dan ta ga na yi yarinya ne kawai sai na ga ta taso min za ta buge ni. Kallonta na yi, tana zuwa na take kafarta sai da ta yi ƙara kafin na sauke kafata a kansa. Ai kuwa ta saki ihu da neman agaji, ban kuma bi ta kanta ba, na fito abuna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.